من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku uwayenmu mata, mu ne muku sallama ta addinin musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Insha Allah ci gaban karatunmu da muke na tafsiri a wannan masallacin mai albarka, masallacin tunawa da Sultan Ibrahim Dasuki. Insha Allah za mu dora kamar inda muka tsaya jiya insha Allah. Alaramma muna kan magana kissa ko misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga muna na wasu mutum guda biyu da Allah ya so ya jarrabi bayi, ya nuna musu ababen da ke ciki. In an yi maka ni'ima ba a buƙatar gori da alfahari, ba a buƙatar haka nan, saboda ni'ima da aka yi maka Allah shi ya yi maka, kuma yana iya anshewa sanda ya so, lokacin da ya so. To duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, ka kai ƙoƙarin goranta ma dan uwanka ni'imar da Allah ya maka, kowace iri ce. Dan haka Allah dan makana ya sake dawowa. Wadarib lahum masalan.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah ya ce wa darib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Wannan mai bayanin ta jiya, kuma mun dan tsakato gwargwadon abin da ya sauwaƙu a dan dubo dan a dan yada dan mutane su fahimci inda kissar ta yi. Mun ce yan uwa ne guda biyu. Wasu malamai suka ce a'a, sharikai ne, wasu mutum biyu ne suka haɗa kamfani. Wannan ya kawo wata shiya, wannan ya kawo wata shiya, suka haɗa wani kamfani. Tafiya ta yi tafiya dai, abun ya samu matsala, sai aka raba, aka ba kowa nashi kaso. Ɗayan musulmi ne, ɗayan kafiri ne. Wanda an musulmi sai ya je ya ciyar da dukiyar abinda aka raba nashi kaso a wurin haraka ta addinin musulunci. Ɗayan dama ba musulmi ba ne, ya je ya ci gaba da hidima ta neman duniya, ya samu gonaki guda biyu ya gyara, ya ci gaba da kashe kuɗin a wayannan gonakin nashi na shuka 'ya'yan itace da dabino da inabi da abin da ya kama da wannan. Wancan ya ba Allah ajiya, wanga kuma bai ba Allah ba, shi abin da ya sani kawai mi zai samu a rayuwar shi ta duniya. To wancan da ya kashe dukiyarsa, ya sa dukiyarsa haraka addinin Allah, sai Allah ya jarrabe shi, kuɗin sun ƙare. Wannan kuma abun ƙaruwa yake yau da gobe, yau da gobe. Wannan ɗan uwan musulmin sai shawarci rayuwarsa, ya kamata ya je wurin wannan wancan abokin nasa da suka haɗa kamfani can dogon lokaci, ya neme shi, ya ɗauke shi wata hidima wadda zai dinga samun wani abu. To da aka je, ya shiga yana gwada mai irin ababen da yake da su na ni'ima da Allah ya masa. To a nan ne kamin ya kai mai bayanin cewa ga makasudin tahowa ta wurinka, sai ya dinga goranta masa, ya dinga yi masa alfahari da nuna ni'imar da Allah ya yi mai. Ka gani yanzu na wuce ka, na hi ka dukiya, na hi ka 'ya'ya, na hi ka jama'a, ba ka da komai, ni ba sa aka bace, kai kallon ba daidai muke ba. Ya ci gaba da wannan, kuma ya kasa mai da abubuwan ni'imar, ya kasa mai da ita wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine na Allah ke ce muna wa darib lahum mathalan rajulaini, ka buga musu misali ya annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu misalin majaje guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin. Allah ya ce mun sanya mu ɗayansu yana da gonaki guda biyu, gonaki guda biyu min a'nabin, na inabi. Mun san inabi ko? Inabi yana cikin ababe masu tsada, masu karamci. Yana nan ɗiyansa ƙanana ne. Ina ganin nan Sokoto ƙila gawan nama ɗaya ake samunsa, ana samunsa gawan nama. Abu ne mai tsada, mai daraja ko a wurin Larabawa. To gonakin Allah ya zuba inabi ciki, ga dabino. Min a'anabin waja'alna bainahuma, haka ne Allah wa darib lahum masalan rajulan ja'alna li ahadihima jannatayn min a'anabin wa hafafnahuma bi nakhl. Allah ce kuma sai muka kewaye, muka zagaye wannan gonar bayan inabi, sai muka zagaye ta da dabinnai, dabino. Yanzu ki je ki taba buhun dabino ko in sai ki ji 50,000, 60,000 buhun dabino. Kaga dukiya, ke ga dukiya dai ta taru a cikin wayannan gonakin nashi guda biyu. Waja'alna bainahuma zar'a. Allah ce kuma muka sanya tsakanin gonakin nan nashi ko da bin nan na nashi da inabi, muka sanya sauran shuke-shuke irin su mangoro, irin su apple, irin su kashu, irin su gwaba da sauran dai duk ababe da ake buƙata na marmari Akwai a cikin wayannan gonakin nashi. Waja'alna bainahuma zar'a, muka sanya shuke-shuke tsakaninsu. Sai Allah ya ce mi malam?
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah ya ce kiltal jannataini, dukkan gonakin nan nashi guda biyu, atat ukulaha, kowace ta zo da abin da take buƙata, ba a taba samun matsala ba, ba a yi hasara ko ta kare ɗaya ba ga abin da ake buƙata a samu, hasara ko ta naira ɗaya ba a samu ba. Duk gonakin abin da aka buƙata su bai, kowace gona ta bai cikin gonakin nan guda biyu. Walam tazlim minhu shay'a, ba a yi hasara ba, ba ta rage komai ba. Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara, kuma muka sanya muka bubbugo da maremari suna ɗugowa, ruwan na bubbugowa a cikin gonakin, ba sai ya je ya yi bayi ba, ba sai ya je ya dinga ba da ruwa ba, ba sai ya tadda injimi ba, babu buƙatar sau hetur, babu buƙatar sayan injimi, babu buƙatar gina rijiya, babu buƙatar sayan guga, babu buƙatar ɗauko masu dinga zuwa suna ba da ruwa. A'a, daga ƙarƙashin gonakin Allah ya bubbugo mai da ruwa mare-mari, bubbugowa ɗaya suka yi, kayan gonan suna shan ruwa babu wahala. Wa fajjarna khilalahuma nahara. To sai Allah zai gaya mana cewa yana da duk abin da aka buƙata na 'ya'yan itace akwai a cikin wannan gonar. Kuma kun san al'ada, idan mutum na da mulki yana da jama'a ko? Idan mutum na da kuɗi yana da jama'a. Sai da jama'a dama ba wai kai ɗin suke son ba. Kun gane abin da muka mana? In mulki gare ka baka san masoyanka ba na haƙiƙani, wallahi baka sani ba. Suna zuwa don roman da a cikin mulkin ne kawai. Wani da a mai wata kujera ya samu su ababe. In kuɗi gare ka baka san masoyanka na haƙiƙani ba, kuɗin ke kawo su ba kai ɗin ba. To sai zan yana da jama'a, yana da 'ya'ya, ga dukiya, ga 'ya'yan itace Allah ya zuba a cikin gona, babu matsala. To nan ne ya fara goranta ma ɗan uwansa. Ya ku uwayenmu mata, ku ji tsoron Allah, kada ki goranta ma wata dan Allah ya jarrabe ta da rashin 'ya'ya. Kada ki ƙoƙarin musguna mata, ko da ta hanyar ta neme ki ne, taimaka min da wance ta min kaza. Kada ki nuna ƙyama da baƙin ciki da haushi da rashin jin daɗi. Wannan na zaburo da damuwarta, sai ta ga kine mata kuri ne dan ita Allah bai bata ba. Ko da kina da buƙata, idan ita ta nema, haƙure, daure, jure, ki bar mata ɗiyan nan ko yaro nan ya je ya yi mata wannan buƙatar, sannan a je a yi miki taki. In ba haka ba za ta ce dan banda ne, yanzu wance na je na ce ta ara min wance ta sayo min kayan cehwane, tana ina ji ina gani kiri-kiri wance ta hana mini, amma na san dalili, dan ni Allah bai bani ba ne. Wata ta shige ta yi kuka, wata ta shiga damuwa da abin da ya kama da wannan. To shi wanda a cikin matsala kullun tausaya masa hakai dan ka rage masa zafin abin da yake kai. To shi ga abin da yake faɗa alaran sai Allah ya ce wa kana lahu thamarun.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu thamarun, ya kasance yana da 'ya'yan itace duk irin waɗanda ake buƙata a cikin wannan gonar. Kuma ina gaya muku, duniya ba abin da ka ba da kuɗi fiye da 'ya'yan itace, babu su, babu. To dukiya, 'ya'yan itacen da a cikin gonar sun rudar da shi saboda yawa. Faƙala li sahibihi, sai ce ma ɗan uwan ga nashi, wanga abokin nashi da zo wuri ne, wa huwa yuhawiruhu yuraji'uhu kalam, suna musayyan magana, ya faɗi ya faɗi, irin an haɗu ana waɗi kai da aboki ko masoyi ko masoyiya ko dai kaka ne, ya faɗi ya faɗi, shine yuhawiruhu yuraji'uhu kalam, suna mai da magana tsakanin su shi da ɗan uwan. Daga cikin magana ta yi daɗi sai ce mai ana aktsaru minka malan, kai na hika kuɗi, Allah ni mai kuɗi ne, na hika kuɗi, ka sani. Abin gada ba komi ba an mai sai kamar shan ruwa yanzu.
Goranta ma da ni'ima, yanzu ana goranta maka. Eh, wai sun yi waɗa da makociyar, sai ce maciyaciyar banza. To ina da ba maciyaciyar ba? Yanzu da Allah bari in tambaye ku, wa abba maciyaci ba? Wanda ba maciyaci ba, wanda bai shiga, wanda ya shiga aljanna shi dai abba maciyaci ba. Wallahi na rance da Allah, duk abin da ki tara, duk abin da ki tara duniya kina cikin ciya. Duk abin da mutum ya tara yana cikin ciya. Ko san me zai saka cikin ciya? Kaga ka faɗa aljanna. Wallahi in ba aljanna mutum ya faɗa ba yana cikin ciya. To idan Allah ya baki dan toton duniya, ko ya ba mijinki, ko ba an ba babanki dan toton duniya, sai ki dinga kallon mutane kowa ba kowa ba. In ki kalla sama ki zuba sai ki yabe su. Wallahi ɗiyan maciyacin ga ɗiyan talakawan ga sauran mu mutane. Wai wasu haka suna kallon wasu ma kamar ba mutane ba, wai saboda baban suna da kuɗi, ko mijin suna da kuɗi, ko su suna da kuɗi. Sai buɗe baki ce mai ana aktharu minka malan, na hika dukiya, na hika dukiya, wa azu nafara, kuma na hika jama'a, al'ashira, na hika yaya, na hika jama'a, na hika mutane, na hika kuɗi, na hika jama'a. Kaga na riga na tsere maka. Da Allah ga magana ta yi daɗi? Ba ta yi daɗi ba. Shi wanda ya san duk wanda Allah ya fifita, to kowa ya san yana da fifikon. Ai in Allah ya sa ubanki na babanki na da kuɗi, mahaifinki na da kuɗi, su maƙota waɗanda suke tare da ke ba su da, sun san babanki na da kuɗi, ba sai ke faɗa musu ba, ba sai ke faɗa musu ba. Mijinki na da kuɗi, ba sai ke wa gaba da ba mijinta bai da kuɗi, ba sai ke mata gori ba, sun san ba, sun san kuna da, ba sai ke gori ba. In baki gorin ba, sai su darajanta ku, su duga kuna da wannan ni'imat. Amma da ke fara buɗe baki kina gori, to su ko za su fara kaskantawa. Da ke taushe ga 'yan kurin ganin sun taho, su duk inda suka zauna sai su nuna suna da wai gidansu akwai kuɗi ko akwai mi, sai a dinga muku kallon uku saura kwata. Ku kuna kallon su ba kowa ba, su ko suna kallon ku uku saura kwata, suna kallon ku mutanen da ba san daraja da kima ta al'umma ba. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, kuma na hika jama'a, na hika 'ya'ya. Yanzu ba ko shiga gonar ba fa, to mu kalla ga sunan za a shiga gona, bari mu ji abin da zai faɗa. Alaran mu ga sunan sun haɗa gona, mi ya ce?
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Yayi magana.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
To mu kalla ga sunan sun haɗa gona, ga sunan kowa ya kalle su. Wa dakhala jannatahu, ya shiga gonan. Wa huwa zalimun li nafsihi, yana zalunta kai ne saboda kafirce ma ni'ima Allah da ya mai. Da suka shiga yana gwada ma abokin nashi farko abin da ya ce mai, kaga da an ka shiga an ka kewayo an ka shiga tsakiya, ga duk abin da aka buƙata akwai. Sai ya ce mai ai ba gane ba, ma azunnu an tabi da hazihi abada, ni wallahi ban ko taɓa tunanin wagga ni'ima ta wata na gushewa har abada, ba ta gushewa, dimun dimun har abada ina cikinta wannan ni'imar ba. A ina ai ni na riga na shiga, eh na riga na shiga cikin ni'ima. Ma azunnu an tabi da hazihi abada, har abada ba ta gushewa. Kaga ga ni'imar da ka gani tana nan har abada, har abada, har abada. Ya mance duniyar ma ba har abada ta ba, ya mance rayuwar babu har abada a duniya. Amma giyan ni'ima, giyar kuɗi, giyar dukiya ta ɗauke shi har ya mance da duniyar ma ba ta dawwama, ta ya mance da mutuwa akai, shi ma mutuwa zai yi. Ma azunnu an tabi da hadhihi abada. Ana da mai ce mi?
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Mi zai yi? Ya koma tafka wata babba, ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ce kai ni fa ban koyar da kiyama za ta tsaye ba fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni'ima ta ja shi, sai ce wallahi wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ni fa ban ko taba tunanin, ban zaton wai kiyama za ta tsayu. Kiyama ina kiyama, miya kiyama ma kai, ba wata kiyama kawai malam, a sharholiya duniya duniya kawai.
Wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Yace kai a kaddara ma, kaddara akwai kiyamat, wala in rudittu ila rabbi, wallahi in ma an kai kiyaman ni koma wurin ubangiji na, la ajidanna khairan minha munqala, ya bani abin da higo naga. Kenan shi ka ba ma Allah umarni. Kai da ka kafirce ma ni'ima Allah ta nan duniya, kuma haka ka tunanin eh an ta lahira wai Allah zai baka wai abun da hiye da abin da ya baka nan duniyar. Kun san da yawa ko nan duniya sai ka ji ana cewa ai tun da ka samu wadata nan duniya, lahiran ma sai ka samu wadata. Waye gaya muku? Waye gaya muku ne? Mahi yawa ana ba su dukiyar ne, ana ba su abun da arzikin su ne na lahira suke canyewa. Kuɗi, ni'imar mulki da kuɗi a duniya ba su an ma'auni da hina nuna Allah na son ka ba, ba shi an ma'auni ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Allah yana ba da duniya ga wanda ya kaso da wanda ba ya so. Kuma ku kun ga alama Allah na ba da duniya ga wanda ya kaso da wanda bai so. Yanzu ga munan duk sallah muka yi, ko ba sallah muka yi ba? Azumi ya ɗauki a bakunan mu, muna ƙiyamun laili, muna karatu alkur'ani, ga mu mun taho tafsiri, muna sada zumunta, muna takabiri, muna tahalili, muna istighfari. Amma yanzu wurin ga in ka tsare mu kace mu kawo miliyan 10, in ba mu hidda miliyan 10 ba, duk yawan gana mu sai an kashe mu, wallahi duk za a kashe mu. Ko ƙarya na faɗa? Ƙarya na faɗa? Nawa a tsure mu a ce sai mun hidda miliyan 10, in ba haka ba duk wanda a wurin ga za a halbe shi, wallahi sai dai a kai mu yau makabarta ko ina sai ta cika. Allah duk kai mu za a yi dan babu. Amma sai ki je ki samu mai cewa Allah uku na, Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah, mai hitsari da tsaye wanda bai yarda da Allah ba, yau ya ce kawo miliyan 10 ce ba matsala, sai ki ji kamar naira 5 da kika ɗebiya kina ba da sadaka, ya ce kawo account, sai ki ji ƙararran miliyan 10 sun haɗa. Allah na son kahiri? Yana son kahiri? To amma kuɗi ya bashi, ya ci abin da yake so, ya yi abin da yake so. Ni da kewa na kunu sai mai kamar muna yi, wani ga kunun suga sai an yi kamar ana yi a samu. Kina ne Allah bai so na, bai son ki, bai son mu? A'a. Da haka sai ya nuna ma Allah cewa ko an koma lahira, in ma lahirar ta yi, to zai samu hiye da abin da irin abin da aka bashi a nan duniya. To wannan ba shi ɗaya saba irin wannan ba. Asi bin Wa'il, muna ji Asi bin Wa'il ko? Yana cikin manya-manyan kafirai da suka takura ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya irin wannan maganat, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana waɗa cewa ai ko lahira an ka tai, in ma an tai lahira su yadda suke manya haka za su zama manya, ni'imar da suke za su samu. Ala rama ko ma suratu Maryam, ina ganin ko fejin ƙarshe ne ko mai bi mu ƙarshe. Afara aital ladhi kafara bi ayatina.
أرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Attala al-ghaiba.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Kalla.
كلا.
Sanaktubu.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Wa narisuhu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Ya isa alaramma. Shi ma Asi bin Wa'il da ni'ima ta cika gare ta ruɗe shi har ta sa ya gigice, sai ce Allah ke ba mu labari, afara aital ladhi kafara bi ayatina, ka ba mu labarin wannan da ya kafirce ma ayoyinmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta mai. Wa qala la utayanna malan wa walada, sai ya ce ai ko lahira mun ka tai, wallahi sai Allah ya ba mu 'ya'ya da dukiya ko lahira. To wai shi lahiran ma daɗa ya sayar take kowa, lahira ma akwai kuɗi? Ni? Na'am, ya ce wa ƙala la'utayanna malan wa walada, ko lahira muka je sai an ba mu dukiya, sai Allah ya ba mu dukiya kuma ya ba mu 'ya'ya. To.
To wai lahira akwai kuɗi ne? Akwai kuɗi? Akwai naira? Akwai dala? Akwai sefa? Akwai riyal? Akwai dinari? Wallahi babu, babu. Komi babu kiyama, haka zaki tashi. Yadda inna ki ta aihe ki haka zaki tashi. Kowa yadda inna ta aihe shi haka zai tashi. Walaqad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Mote dai. Laqad taqatta'a. Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada, haƙiƙa za ku zo muna ɗai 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 ɗai, one by one, ɗai ɗai za ku je. Furada kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku can duniya. Ke ɗaya in nake ta aihuwa, eh an samu sa'a na ku haɗo ta waye, amma ko ta waye an ka ku lokaci guda ku haɗowa, wata ana samun minti 30 bayan haɗuwa guda sannan ta guda, wata 20, wata 10, wata ma sai bayan awa 1. To Allah ce kowa zai zo mana ɗai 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 kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku can warko. Ko riga babu, babu ko wando ƙarami pant babu, zindir tsirara kowa zai zai. To waɗa mai na aka samu naira? Babu kuɗi, amma shi saboda ya haukace ga abin da yake faɗa ma. Afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Allah ce ku tambayi attala al-gaiba, shin ya leko asirin sama ne ya gani? Ya leko asirin abin da zai faru kiyama ne ya gani? Allah ya ce ko kiyama ta tsayi za mu bashi 'ya'ya da dukiya. Attala al-gaiba amittakhadha inda rahmani ahada, ko sun zauna shi da Allah sun yi alkawali, sun zauna sun yi alkawali. Allah ce to kakka damu, yadda muka baka dukiya da 'ya'ya nan duniya, to ko lahira mun ka je za mu baka 'ya'ya da duniya. Allah ce ko mun yi alkawali da shi ne? Amittakhadha inda rahmani ahada. Allah ce kalla, a'a, wannan magana ce ta shaci faɗi, magana ganin dama ce ta son rayuwar shi yake faɗawa. Allah ce a'a, sanaktubu ma yaqulu, maganar da yake faɗa mun rubuta, za mu caje shi ita ranar kiyama. Wannan maganar da ya faɗa sai mun caje shi akan ta ranar kiyama. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, Allah ce kuma wallahi za mu ƙara mai, za mu ƙara masa azaba ranar kiyama. Ba wai dukiya da 'ya'ya za mu bashi ba, a'a, za mu ƙara su miƙa shi ga azaba ta jahannama, za mu azabtar da shi azaba wadda ya kamata mu yi masa. Da haka can ya ce ma azu wa ma azunnu sa'ata qa'ima wala in rudittu ila rabbi, idan na koma wurin ubangiji na, la ajidanna, zan samu khairan minha, abinda yahi amfani, abinda yahi wannan gonar tauyawa, munqalaba. Ko can muka koma Allah zai ba mu, sai mu ta jin daɗi na a cimma. Tun ɗazu da ya fara ce ma ɗan uwanai ana aktharu minka malan wa azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hazihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima wa la in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqaliba. Tun lokacin abokin bai ce komai ba, ko ya ce mai wani abu? Shi dai mamaki na nan na kama shi, ana ta goranta mai abu har ya wuce garai, an koma ga mahalicci mai halitta kowa wanda ya bashi ni'iman ma ya butulce masa. To gashi zai fara magana, ga abin da ɗan uwan abokinsa zai ce. Abokin musulmi ne, ya dogara ga Allah, ya san Allah ka yi, babu mai yi in ba Allah ba. Allah ka azurtawa, shi yake talautawa, ya ba wanda ya so lokacin da ya so, ya anshe ga wanda ya so lokacin da ya so. To dan uwan sai ya ce mi ana ran ma?
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Qala lahu sahibahu, sai abokin gana shi ce mai, wa huwa yuhawiruhu, yana maidan masa da magana, sai fara ce mai aka farta billazi khalaqaka min turabin, yanzu kai wane zaka kafirce ma wanda ya halice ka daga ƙasa, ƙasa ga laka laka. Me yasa ce mai haka? Saboda asalin halittar duk wanda an raye duniya, ɗan adam, asalin halitta ta annabi Adam. Shi kuma annabi Adam an halicce shi da mi? Da laka. Da mi? Dama halittar mutane kala huɗu ce, kala huɗu ce. Akwai wanda aka halitta babu uwa babu uba, babu uwa, wane ne shi? Annabi Adam. Wa uwa tai? Wa baba ne? To shi babu uwa babu uba Allah ya halice shi, haka ɗaya ya ga dama Allah ya halice shi, babu uwa babu uba. Sai ta biyu, akwai wadda aka halitta da uba babu uwa, wace ta? Eh, Hawwa'u. Wa uwarta? Wace ta uwarta? Babu. Jikin annabi Adam aka ɗiba aka halice ta. Sai wanda aka halitta da uwa babu uba, wane ne shi? Isa alaihi salam. Sai mu da muka zo da baya, duk wanda annan wurin ga da uwa da uba, duk wanda ya to ce babu uba ƙarya ya kai. Duk wanda to ta ce ai ni haka aka halice ni babu uwa, a'a. Duk wanda annan sama yanzu sai an haɗa uwa da uba a same shi, kala huɗu kenan. Sai ce mai to me yasa zaka kafirce ma wanda ya halice ka asalin halittarka min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfatin, sannan aka same ka daga digon mani aka halice ka, digon mani da kowa ka kyama. Wai kai ne zaka zo kana hura hanci kana saban Allah kana jin daɗi, kai da aka halitta da abun kaskantacce, kaskantacce abu. Thumma sawwaka rajula, sannan Allah ya daidaita ka ya maishe ka mutum cikakke kamili. Aka yi miki ido, aka yi miki hanci, aka yi miki baki, aka yi miki labba, aka yi miki hauru, aka yi miki halshe, aka yi hannuwa, bayan an yi hannuwa aka yi warotu, aka yi miki kafafu, aka yi hannuwa, aka yi gaba, aka yi baya, aka yi miki wurin sawa, wurin zubewa, wurin hitsari, komi sai da Allah ya tsara ya yi maka irin yadda aka buƙata. Sun masawaka rajula, kuma shi za a kafirce ma yanzu? Shi za a kafirce ma kai mai wanga butulcin? Kun ga yayi maimi, yayi masa wa'azi. Ashe ana son idan kana tare da mutum kaga yana aikin da ba daidai ba, ka yi masa wa'azi. Ko mai mulki ne, in dai kana kusa da shi, ko mai kuɗi ne, kakka ƙyale, kakka ce to in ni mai wa'azi ɗan abin da aka bani za a barin bani za mu ɓata. To don kun ɓata ba, in dai wa'azi kai mai ba matsala. Duk abin da yaka baka Allah naka sa a baka, ko ba so ba ya Allah so a baka sai an baka, kuma ya an so a baka Allah bai so a baka ba, ba a baka. Duk yadda aka son a baki abu, in Allah bai so ba, ba a baki shi. Idan Allah ya so a baki, ko an ki sai an baki. Ai da ya zaki kyauta ki ce wai a an kai ma ni ba wancan abu kaza, ba ke ce ba, Allah ne. Ko in nake ba ta baki abu sai Allah ya so. Sai ya masa wa'azi. Bayan ya yi masa wa'azi, to shi kuma zai dawo wurin kanshi yana magana da kanshi. Allah lamam ya ce,
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Sai ya ce mai shi, ya ce lakinna, ya ce kai sai dai ni, huwallahu rabbi, ni Allah shine mahalicina, shine abin bautata.
Ni Allah ne abun bautata, shine ubangiji na. Wala ushrik bi rabbi, yace kun ba zan hada ubangiji na da kowa ba a wurin bauta, ba zan hada ba, ba zan shirka ba. Ni na yadda Allah ne ubangiji na, kuma ba zan hada ko ubangiji na da kowa ba a wurin bauta. Bayan ya mai wa'azi, shi ya ƙara tabbatar da tauhidi ne akan kanshi, karan kanshi. To wa'azin bai ƙare ba. Alarama ya ce mai?
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Yanzu ya dawo ce mai walaula iz dakhalta jannataka, yace kai ce da lokacin da ka shigo gonar gataka ka gane ta irin yadda kake so, Allah ya cika maka ni'ima, duk abin da aka bukata akwai. Qulta ma sha Allah, kace ma sha Allah, duk wannan abin da a cikin wannan gonar Allah ne ya so abin ya zamo ya zamo. La quwwata illa billah, ba ƙarfi sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka shigo gonarka ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, da ka wadi haka sannan mi in tarani ana kallamin kamalan, bayan ka wadi cewa ma sha Allahu la quwwata illa billah, sannan ka no ka ci gaba da min gori, ni ba gorin ba, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, sannan ka ci gaba da nuna min kahi ni ƴaƴa da dukiya da ni'ima da kuɗi. Da ka yi haka babu matsala. To nan mu tsaya mu ɗan yi darasi mai muhimmanci na kalmar ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wannan lakani na kowace ta riƙe shi, kowace ta riƙe shi. Lokacin da ke kwalliya, ke yi wanka, ke yi kwalliya, ke yi ado, ke je gaban miro, ki kalla ki ga da ki kyau, halitta Allah ce ba taki ba. An gane wannan ko? To ki ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ke ga wannan kalmar tana hana Allah ya jarrabe ki da lalacewa kanki. Wallahi Allah zai tsare ki. Kusa ana samun hadari ko? Ba sai na mota ba. Ke ɗobo ruwan zafi ke cika tukunya sai ta wace ta ɓata huskar gaba ɗaya, sai ki koma wata baraɗa baraɗa, wata caku caku haka, kyau ya ta yi ya ta yi. Allah ko a samu matsala rabe hancin ya ɗebe. La haula wala quwwata illa billah. Ina kyau daɗa. Ko a samu matsala ijiyar ta zan wata irin fu haka, ina kyau yake? Amma kina ma sha Allahu la quwwata illa billah, duk sanda ki kwalliya sai Allah ya tsare miki kyawunki. Ke shiga ɗakin ki an yi miki kaya ko kewa kanki, ke ga nan ga jeri nan ga sunan ga sunan ga sunan, ba rawa za ki kama ba kina tumami, inna ta na so na, baba na na so na, a'a, kamin inna kina son ki, baban kina son ki, kina shiga ki ga abun ya burge ki, ce mi masha Allahu la quwwata illa billah. Duk sanda ki shiga ɗakin ki kina haka ki ce masha Allahu la quwwata illa billah, wallahi Allah zai tsare miki su, zai tsare barayi ba za su sace ba, zai tsare miki su kayan nan kullum, ko waɗannan sun tsufa Allah zai yi dalilin kawo miki sabbi. Kullum dai sai ke samu natsuwar ido da farin ciki in kin leƙa ɗakin nan nake matsau kina cewa masha Allahu la quwwata illa billah. Hajiya ya kasuwa kike, Allah yana buɗa miki, ke samu kuɗi. Duk sanda ki shiga in shago ne ko in shago ne ke cika da kaya, kina shiga kamin komi kina buɗe makulli ana shiga shago, ki ce masha Allahu la quwwata illa billah. Wallahi duk mai yin haka sai Allah ya tsare mai dukiya ta, kuma sai Allah ya sa mai albarka. Duk abin da kake haka, duk ko wani abu kaga ya burge ka, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Wallahi babban lakani ne kwaran gaske. Dan haka a riƙe duk abin da ake. Allah ya daga wata falala, wata daraja, wani shago gare ki, ke ɗinkin tela kika yi, Allah ya sa miki kwastomomi har sun yi miki yawa. Ke.
Taho ki ga ɗakin ki ya cika da kayan kwastomomi, kake ce wallahi kwarewa ta sa ta kame, sai ki ce masha Allah la quwwata illa billah. Wata na can ta iya tana neman kwastomomin, Allah ya kore su. Ina kuna fahimta? Allah ne ka kawowa. To in kina riƙe wannan masha Allah la quwwata illa billah, duk aikin da kika yi, ke ga kina kwai da kwai, kina kwai da kwai, sai an yi miki layi. Hajiya ga ni tun dazu nake hajiya wallahi a'a, Allah ne ya kawo miki, ki dinga masha Allah la quwwata illa billah. Kake ce ai na iya kwai da kwai ne shi yasa ba ki ga duk shi ya ga dai kowa iya kwai da kwai ba. A'a, ba iyawa ki ba wallahi, Allah ne ya jayo hankulan mutane zuwa kwai da kwanki. Babu wata dubara kawai. Sai ki dinga masha Allah la quwwata illa billah. Ko sai kika toyawa ana miki layi, ce masha Allah la quwwata illa billah. Masa kike waina kike tona kike toyawa, ana zuwa ana miki layi, ce masha Allah la quwwata illa billah. Alewan madara kika yi ana sai, ce masha Allah la quwwata illa billah. Duk abun da kika yi, ke kitso kika yi ana miki layi, ki dinga cewa masha Allah la quwwata illa billah. Ke siffa kika yi ana miki layi ana so ki dinga cewa masha Allah. Ki toga kwastomomi sai ki ce masha Allah la quwwata illa billah. Sai Allah ya sa albarka. Allah ka ƙara samu dukiyoyin mu albarka. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka mala. Sannan ka gwada min ni na ina ni ban kai ka dukiya ba. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, kuma ban kai ƴaƴanka da yawa ba. Ka yi ni ƴaƴa, ka yi ni dukiya, amma da ka haɗu cewa masha Allah la quwwata illa billah. To mi ya ƙara ce mai alaran ma?
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Mi a farkon ayat? Fa asa rabbi an yace
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Har yanzu wannan bawan Allah mu kula sosai, sai ke ce ma dan uwan nashi, wanga kafirin butulu kumfan jaki aka ce komi wanda ya butulce ma Allah da ni'imar da Allah ya masa, sai shi wanga talakan ka ce mai fa asa rabbi, ina fata ubangiji na, ba ka yi min gori ba, an yi utiya ni khairan min jannatika, ya bani abin da ya higo naka alkhairi. Ni ina zato ban ɗebe tsammanin ba Allah zai bani alkhairin da ya higo naka. Kuma wannan gonar taka wa yursila alaiha, Allah yana iya aikowa a kanta husubanan, azaba daga sama. Husubanan almataru minas sama, hadun malamai sun fassara sun ce husubanan azaban minas sama, azaba daga sama, husubanan almataru minas sama, Allah ya sauko mata ruwa, duk 'ya'yan itacen Allah ya ciccire su saboda ƙarfin ruwan. Fatusbiha, sai gonan nan taka ta wayi gari sa'idan, ta zamo wuri busasshe babu komi, zalaka, ya zan kamar wako, kamar irin wannan tayis ko kawa ba ta iya tsayuwa gare shi, komi babu, ya koma wako, duk itacen da annan da 'ya'yan itace da komi Allah ya kawar da su, babu komi, ta koma wuri busasshe. Allah na iya haka. Ku bari na waɗa muku wata magana. Nan Sokoto an ka yi shi, abinda aka faɗa mana kenan. Akwai wani gwamna nan Sokoto, sanda yana gwamna wani ya hito takara, sai ya ce mai bayin gwamna, bayin gwamna.
Duka sun zan tsahin gwamnoni yanzu, duka duk sun zan tsahin gwamnoni. Ba zan haɗu sunayensu ba. Ya ce beyin gwamna, sai gashi ya anshi gwamna hannu nai, ya anshi gwamna hannu nai. Ba waɗanga ne na kusa da kuka tunani ba, amma dai ba zan faɗi sunan ba. Nan Sokoto an ka yi shi, wallahi ba na kusan gana da kuka tunani ba. Kuma kowannen sunanan yanzu, kowannen sunanan, kowannen sunanan. Me yasa na kawo wannan? Ya ku uwayenmu mata, idan Allah ya ni'imta ku, idan Allah ya ni'imta ki, kada ki goranta ma wadda kina ganin ba ta da. Kina ganin ku kuna da ni'ima, su talakawa ne, to ku kun ga naku ba ku san nasu yadda zai tahowa ba. Kun san wanda ya yi kowa tsoro duniya, wanda ya kamata mai kuɗi ya ji tsoro nai? Talaka. Talaka. Dan shi baka san sanda ya Allah zai yi ne ba. Yana yiwa sanda zai yi ne ya bashi kuɗi waɗanda suka hinaka, kai kuma lokacin kilan ma ba kuɗin. Ka ci zarafi ne, ka ci mutunci ne, ka walakanta shi, ka tozarta shi, ko bai ce ma komi ba, buƙata ta ɗauke ka zuwa wuri ne, ya zaka kalle shi, mi zaka ce mai? Da Allah mi zaki ce mata? In tattaho ana tudda miyo, kun san wasu har tudda miyo suka yi, har tudda miyo. Wai wata dan walakanci, ko a tan wadda talakawa sun ka sayo sai an taba an yaka ka a tan haka ta ku babbata. Wai dare kina akai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan da ya baki kuɗi ki sai a tan wata ta 50,000 ko 100 kissa, ba mantawa ya da wannan ta sata a tan 500,000 ba, ba mantawa ya da ita ba, kuma ba fifita ke ba ne a kanta, haka ya ga dama. Ke ke sa ta 100,000, to kakki mamaki ita lokacin da za ta sa ta miliyan 1 za ta sawa. Da Allah, wadda ta sa ta 100,000 da wadda ta sa ta miliyan 1, ɗaya ne? Ɗaya ne? To kada kuwa yan uwanku gori, ku zan masu kankantar da kai idan Allah ya muku ni'ima. Ku mai da ni'iman nan wurin Allah. Ko da ita za ta ce wance wallahi ku dai Allah muku, ta ce wallahi wance babu komai, ai duk ɗaya muke, ai wanga arziki na Allah na, yau yana iya an shabi ne, ba wani abu na ba. Ni baba na ke gani yana da wanga, gobe Allah na iya an shi wa zan babanki za a ba, ba wani abu na ba wallahi. Wance ke wanga abun ba komai, duniya ta fa su kuɗi ba wani abu ba ne. Mulkin ga da ke a gani muna da, wallahi jibi shikenan, tenuwa ta karewa ya kai. Kakki mamaki gobe babanki ne gwamnan Sokoto. Wallahi yanzu ba ga kuran kun tattaru ba, wallahi kila nan wurin ga akwai matan gwamnonin Sokoto babu adadi, akwai uwayen matan, akwai uwayen gwamnonin Sokoto babu adadi. Yanzu wallahi wata ba ta taɓa tunanin za ta aihi gwamna, kai ba gwamna ba, wallahi kila cikin kuna akwai wadda za ta aihi shugaban ƙasa na Najeriya. Kila mata aiwa lokaci abba yi ba, wallahi kila ma aiwa. Amma tun da zaka ce mata ka ce a'a ka ni ba an ni, a'a, lamarin Allah ne, gaibi ne, Allah shi ya san shi. Abinda muke so, kada ki taba nuna alfahari ga ni'imar da Allah ya yi muku, kowace iri ce. A kankantar da kai, a maida abin wurin wa? Wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa asa rabbi an yutiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan minas sama fatusbiha sa'idan zalaka. Ko kuma mi alaran ma?
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Can ba Allah ya waɗa mana mare-mari na fitowa suna gudana cikin wannan gonar ba? Sai wanga abokin nashi ya ce in Allah bai yi haka ba, bai aiko mata bala'i daga sama ba, azaba daga sama, aka ƙona ta, aka mai da wurin flat, busashe. Aw yusbiha ma'uha gauran, ko a wayi gari duk ruwan da a cikin gonan nan mare-mare nan sun haƙe, babu su. Yanzu idan an shuka ba a bata ruwa, mi za ta yi? Bushewa. Falan tastati alahu ɗalaba, kuma ba za ka iya neman ruwan ba, dan ruwan na Allah ne. Amince na maganar? Yanzu ba muna gina, ana gina muna rijiyoyi, ana ɗoba muna ruwan ba? Idan Allah ya ga dama ya ce ruwan da a ƙasa su haƙe, sai a yi ta gina ba a samu ruwa. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran.
أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allahu rabbul alamin. Ana buƙatar in an ce haka sai mutum ya ce Allahu rabbul alamin. Allah ya ce ku bani labari, idan muka ce ruwan da a ƙasa su haƙe su bushe, to faman ya atikum bima'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa masu ɓuɓɓugowa? Babu. Sai ku yi ta gina babu ruwa. Da babu ruwan sha sai mi? Sai mutuwa. Ana iya zama a dogon lokaci ba a ci abinci ba a rayu, amma ba a sha ruwa ba a samu matsala. Don haka aw yusbiha ma'uha gauran falan tastadi alahu talaba, baka da iko ka samu wannan abin, baka iya samo shi. Me ya gaba da ramma?
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها.
Ehe.
فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها.
Me yake cewa?
وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Wa uhida bi thamarihi ko? Yanzu ya gama gorin da ya kai gaba ɗaya. Aboki ne ya mai wa'azin da ya kamata ya masa. Tau, magana aboki ne ta kama shi. Ta yi me? Ta kama shi. Dama in kaga kayi abu Allah ya ƙyale ka, shi ya ga dama ya ƙyale. Idan ki goranta ma wata cewa ni gidanmu akwai kuɗi, to Allah in ya ga dama sai ya ƙyale ku, in bai ga dama ba ko da marace ka yi kuɗin sun ƙare. In manyan motoci ga babanki ko wace sai ki ji an ce ta ƙone. In shaguna gare ki sai ki ji an ce kasuwa an yi gobara, duk shagunan babanki babu abin da ya hita. Asusun babanki in asusu gare sai a ce an je barayi gaba ɗaya sun kwashe kuɗin nan babu ko guda. Kai in ba Allah ya cece ki ba har uban rasawa za a yi. Dan yana can ji an ce ta Lagos ta faɗi, kamfanin ka na Lagos ya ƙone babu komi, na Kaduna ya ƙone babu komi, na Abuja ya ƙone babu komi, na Sokoto ya ƙone babu komi, ƙaramar motar ka da a can Dubai ta kamfanin ka ya ƙone na Dubai sai ya waɗe sai asibiti, ko da aka hama sai a ce zuciya ta buga. Ya yi mi? Ya ɗaya. Ya ta yi. Kuɗi sun ƙare ya ɗaya daɗa sai ki dawo da ɗa'a za a yi. Sai hawaye ko? Gobe sai ki taho ke da wagga da kika wa gori kun zama ɗai, ba a bar kuɗin ba bale ki gada, babu kuɗin babu uba. Allah ka samu zan masu ƙanƙantar da kai ga ni'imar da kai muna. Wa uhida bi samarihi, sai Allah ya aiko aka kewaye wannan gonar da bala'i da azaba. Gaba ɗaya gonar ta koma busa sai babu komai. Duk ni'imar da ciki, duk ni'imar da a ciki Allah ya ɗauke. Fa asbaha, sai gashi ya wayi gari, yuqallibu kafaihi. Kun san abin da aka ce mai yuqallibu kafaihi? Yana taba hannu ne yana la ila. Kun san mutum wani bi ma zai hauka cewa bala'i ya ce mai sai ga yana haka la ilaha illallah, wayoni Allah, wayoni, wayoni. Sai wayi gari cikin gona gashi yana wayo shi Allah, wayo shi, yana buga hannaye ne haka. Yuqallibu kafaihi alama an faka fiya, yana tunanin miliyoyin kuɗi ne da ya kashe cikin gona, yau ga gona ta koma babu komai ciki. E ba ku ganin wani in aka samu jarrabawa kuɗinsa na shago ko kayansa na shago, wuta ta kama sai an riƙe shi, in ba riƙe shi ba haɗawa ya kai, sai ya tuna wuta ta ƙone ya sheƙa ya dawo, sai an riƙe shi. Dibin miliyoyin kuɗi na ciki ƙonewa za su yi, kayan miliyoyin kuɗi na ciki ƙonewa za su yi, sai an riƙe shi. Ka jira kuɗi na, wayo ni Allah, kuɗi na, miliyoyi na, kayana, kayana, sai a ce inna lillahi wa inna, ku riƙe shi dai, kar ku bari ya kai. Yana dibin hasara abin da a ciki. To shi ma sai gashi an waye gari yana haka, yuqallibu kaffaihi alama anfaqa fiha, akan miliyoyin kuɗin da ya ciyar cikin wannan gonar. Wa hiya khawiya, ga ta ta koma rusassa babu komai. Allah mai iko. Wato kwai shegantaka ku ga an ƙyale shi, Allah ne ya ga dama kawai, babu wanda ya isa Allah. In dai kaga kayi Allah ya ƙyale ka, shi ya ga dama ya ƙyale ka.
Wa hiya khawiyatun ala urushiha, akan itacen da annan gata ta roshe akan gindinta ta koma babu komai, duk nemar da ciki Allah ya rosar da ita, an ƙonar da ita babu. To kun ji kuma waya kuli ya laitani, yanzu ya ka dawo yana cewa kai cona, kai cona, da na sani, kai cona, lam ushrik bi rabbi, da na sani ban hada ubangiji na da kowa ba. Ashe ya san akwai ubangiji. Aha, ya san akwai mi? Wai ba ku ga zaɓen gada an kai Zamfara ba? Kame a yi zaɓe Matawalle, abinda yaka ce ma mutane, a dibi ido ne na Zamfara nika magana ba Sokoto ba. Wai a dibi ido ne babu tsoro, shi ba matsoraci ba ne, yana bubudawa. Wai shi lokacin yana ganin kujerar na yi kamar ba mai iya kawo kujerar sai shi. Gashi ko da aka buga gashi an tsere mai da miliyoyin dubaben ƙuri'u. Sai gashi ya dawo yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai to Allah ma taimakai tun da ya dawo yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun gami shi ma wancan lokacin yana son ya nuna musu jarumi ne. Ni a jarumtaka ke in ki ga Allah ba babanki ni'ima, ci gaba da mai addu'a Allah ya tsare ni'ima, ki kankantar da kanki. Mijinki da Allah ya ba ni'ima, ki ci gaba da addu'a ku kankantar da kanku, Allah ya tsare muku wannan ni'imar. Ba dubarunku ba ne wallahi, wallahi ba dubarunku ba ne. Allah ne ya ga dama ya baku, kuma in ya tahi zai karɓe. Wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Ina ganin sauran aya biyu mu ƙara kissa ko? Malami ne gaba.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Yanzu mu kalla ga gonan nan ba komai, ta komai ya kare babu. Sai Allah ce kuma a gaya mai bai da wasu jama'a da za su dawo mai da abin da muka halaka. Ko akwai? Allah ce a gaya mai bai da wanda za su dawo mai da abin da aka halaka. Wato Allah ka yi ba a magana, kuma shi ka hukunci babu wanda ba a fil ko? Eh, ba a fil. Ko sana ana a fil ko? Ka kai nan in ka kai tarabunan sai ka daga ka kai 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 su ma har akwai wurin kotun aka cewa kotun Allah ya isa ko? Su ma akwai wanda daga ita ba a fil. To shi Allah shi ka hukunci. Wallahu ya hukumu menene?
Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi.
Allah ka hukunci ba a bibiyar hukuncin Allah. A ce wanga bai ba, a'a. In Allah ya hukunci ya hukunci. Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Baya da wasu jama'a. Can ba ce yana da jama'a ba? Ba ce yana da jama'a ba? Allah ya ce to tunda kana da jama'a, kana da 'ya'ya, to tunda mun lalata gonar, mun ɗauke arzikin da a cikin gonar, in akwai wasu jama'a da 'ya'ya da kake da su waɗanda za su dawo ma da ni'ima, su dawo ma da ita. Walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. In ba Allah ba. Amma da Allah ya ga dama sai ya sake dawowa da abin. Allah ya ce kuma wa ma kana, ya ce wallahi bai zamo cikin wanda za mu taimaka ba, za mu taimake shi ba, saboda ya yi butulci, ya kafirce muna, har yana jayayya, har yana cewa wai shi bai zaton ma kiyama za a yi, in ma an yi kiyama wai har umarni yaka bamu, wai ko can zai samu ni'ima fiye da yadda yake da ita yanzu. Wa ma kana muntasira. Aya guda ta rage malam.
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah ce hunalikal walayatu lillahi alhaq. Haka jibintar Allah ga bayi ne ta gaskiya yake. In ka jibinci Allah, ka bar ma Allah al'amuranka, to sai Allah ya zamo tare da kai. In ko ka butulce mai, to in ya ga dama ya ƙyale kai ya kama ka kiyama, in ya ga dama tun nan duniya sai ya jarrabe ka. Hunalikal walayatu lillahi alhaq. Ko kuma a'a, in kasa wawun ɗin nan in an yi mai kasara wilaya sai a ce mulki. Haka mulkin Allah yake, haka rinjaya Allah take. In ya ga dama Allah ya rinjaye kowa sai ya kalle kowa, babu wanda Allah bai iya karewa. Kowa Allah na iya karewa, don kowa bawansa ne. Ko akwai wanda ba bawansa ba? Kowa hannun Allah yake. Huwa khairun, kuma Allah shine mafi alkhairin ba da sakamako ga wanda ya aikin ƙwarai. In ka yi aikin ƙwarai, Irin sakamakon da Allah zai ma, ba mai iya ma, ba mai iya baka iri ne. Dan shi Allah in ya tashi baka bai lisahawa, bai kididdigawa, kuma zai ma gori ba. Amma ko baka yau ya baka gobe, jibi an ka samu matsala zai goranta maka, ko ba haka bane? Ke ni ne baki hijabin gawa, kuma ni zaki ci ma mutunci? Wai hijabi da ki bata na 2000, wai sai ke mata gori. Haka ne ko ba haka ba? Kwancen kaya da ki bata, kwance, kun san kwance? Bayan ke sa ke ga baki koma sa su sun tsuwa, ke ɗauka ke bata, wai kuma sai ke te ke ci mata mutunci. Ba ku gani ba? Ai ba ta da irinta, ai ta mata ta ni bata. To sai mi in ke bata ta wata? Ke da ki bata matatta, Allah da ya baki sabuwa bai miki gori ba, ke da ki bata matatta zaki mata gori? Eh? Ko in kun yi wada shikenan ki ce ai ke butuli kike, ni da ni duk tuwahi na in na kashe ni, wai in ta kashe mata ce. To mataccu na kika bata ma, ba ki bata sababbi? Ki bata sababbi sannan ki mata gori mana. Wai kun yi wada tun da kina dan mata abinci duk kida, wai sai ke mata gori. Wallahi ke dai baki da mutunci, duk ni abinci gidan ga sai na baki. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya uwaye mu mata, a daina haka. In ki bai ke bai ki don Allah ne kawai, ba a gori ga ni'ima, ba a yi. Huwa khairun thawaba, Allah shine mafi alkhairin mai sakamako, ba da lada ga wanda ya aikin alkhairi. Wa khairun, kuma shine mafi ƙarshen alkhairi in ka bi shi. In ka bi Allah za ka yi ƙarshe mai kyau. Duk wanda bai bi Allah ba, ba zai yi ƙarshe mai kyau ba, ba zai yi ƙarshe mai kyau ba. Yanzu idan muka kalli wannan kissar, wannan mutumin ya yi ƙarshen ƙwarai? Ya yi ƙarshen ƙwarai? Bai yi ƙarshen ƙwarai ba. Dan ga jaraba da Allah ya kawo mai, ni'ima Allah ya karɓe. To sai mi? Da haka idan Allah ya miki ni'ima ta kuɗi ko ta mulki ko ta kyawo ko ta lafiya ko ta ilimi, kakki goranta ma wasu. Dan ka san akwai sakarkaru wasu har da kyawo gori suka yi nai. Wallahi kallanni, ke sani duk inda mun ka tai ana ɗauka ta ba ɗauke ki ba. A'a, ba duk inda kun ka tai ba kam. Wai haka za ce mata, wai duk inda suka tai ana ɗauka ta ba ɗauke ta ba. To ga miki ana ɗauka ki ba ɗauke ta ba. In kina ganin ke kyawo gare ki ko wani mi wani munan nan ya kaso shi. Allah, wallahi shi wani bai son mai kyau. A rayuwa ta shi bai son ya auri mace mai kyau. Dan haɗari gare ta. Dan in ka auri mai kyau wahala ta cin ma. Ku yi haƙuri. Kun san dalilin sarci haka? Kullum goranta ma ta kai. In kun wani sai ce ma kai, in yau ni taiwa akwai miliyan suna jira wallahi. Ni in babu kaddara misa kallon nika gani, in babu kaddara ni in yanzu kasa kan jibi na aure inda ba dan idda ba. Kaga kai ta kwama da azaba ta yi ta kona ka, amma iri na ta ne aura duk muna dununuwa mara kyawu. Sai mu yi waɗanmu mu huce ko? Ni bai mata gori, ita ba ta yi min gori. Mu yi waɗanmu mu yi mu yi mu ƙare, can mu shirya, shikenan an wuce wurin. Ina fatar an gane. To duk ni'imar da Allah ya muna kamar goranta mu juna. An fahimci wannan maganar? Allah ka ba mu ikon godiya da ni'imarka. Allah kuma ka sa mu zama masu kankantar da kai da ni'imar da ka yi muna. Allah in ka yi muna ni'ima ka ba mu ikon aiki da ita inda ya kamata ya Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.